بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء يا معطي يا مانع. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu wannan babban masallaci na Alhaji Yaro Gambo da ke tsohuwar kasuwa a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yoban, tarayyar Najeriya, don ci gaba da gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Iziyya lil Jama'atil Azhariyya wanda muka saba muna gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda alhamdulillahi wannan shine karatu na 29 a cikin jerin karatun wannan littafi mai tarin albarka, wanda alhamdulillahi a wannan karatu a yau za mu tashi a feji na 121, fasalin da yake mana bayani akan sallar juma'a. Bismillahir rahmanir rahim. As-sabi'u as-sihhatu, fala tajibu ala maridin, wa in sahha qabla an tuqama lazimathu, wa li ada'iha arba'ati shurutin. Al-awwalu al-imam al-muqim, fala tasihhu afzazan wala bi imamin musafir. الثاني الجماعة، وهي غير محدودة بعدد مخصوص، ولكن لا تجزئ منها الثلاثة ولا الأربعة وما في معنى ذلك، بل لا بد أن يكونوا عددا تتقرى بهم قرية، مستغنين عن غيرهم، آمنين على أنفسهم. وهذا العدد شرط في الابتداء لا في الدوام، فإن انفضوا من خلف الإمام وبقي منهم 12 لسلامه صحت، وإلا فلا. الثالث الجامع، فلا تصح في غيره ولا على سطحه ولا في بيت قناديله. ففي معنى الجامع في حق غيره رحابه والطرق المتصلة به إذا اتصلت الصفوف وضاق المسجد. والله أعلم. Alhamdulillah, malam ya ce mana as-sabi'u, na bakwai daga cikin dokokin a wajibcin sallar juma'a, wato na bakwai daga cikin jerin dokokin da sai sun samu sannan ya zama sallar juma'a ta zama dole akan mutum. Malam ya ce mana as-sihhatu, lafiyar jiki, wato wanda duk ya zama a ya samu kaiwa wannan mukami da Allah subhanahu wa ta'ala zai kira shi cewa ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay'. Duk wanda ya kai wannan mukami, to abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi ya je yayi, to yana buƙatar lafiya. Wato duk wanda zai zama zai zo ya yi sallar juma'a, to dokar sallar juma'a shine kai wanda za ka je sallar juma'ar ka zama lafiyayye ne. Idan har ya zama mutum bai da lafiya, to sallar juma'a ba za ta zama wajibi a kansa ba. Shine malam ya ce mana as-sabiqu, na bakwai, as-sihhatu, lafiyar jiki. Sai ce mana fala tajibu ala maridi, sallar juma'a ba ta wajaba akan marar lafiya. Wa in saha qabla an tuqama, ya ce idan kuma marar lafiya ya samu sauƙi kafin a zama an tsayar da sallar juma'a, ma'ana kafin a fara sallar juma'a marar lafiya ya samu lafiya, malam ya ce mana lazimathu, sallar juma'a ta zama dole a kansa, ta zama dole ya taho mata.
Amma idan har ya zama bai samu lafiya ba, to sallar juma'a ba za ta zama dole a kansa. Wali adaiha arba'atu shuruɗin. Malam ya ce mana a wajen bayar da sallar juma'a ana buƙatar dokoki guda huɗu. Ma'ana lokacin da zaka bayar da sallar juma'a, a kai da zaka gabatar da sallar, ana buƙatar dokoki guda huɗu. Malam ya ce mana al'awwalu, na farko, al'imamul muqimu, liman wanda ya zama mazauni, limamin da ya zama mazauni ne. Wato idan za a sa wa sallar juma'a liman, abin da ake nuni da shi, ba zai yiwu ya zama wanda zai dinga ba wa mutane sallar juma'a, wato liman, ya zama daga wani gari yake zuwa ba, saboda gudun koda wata rana barayi ko yankewar gada ko wani abu na matsala dai zai hana shi zuwa sallar juma'a, to mutanen garin nan sun rasa liman, dole sai dai a ba wa na'ibi. To wannan yasa malamai suka ce kai tsaye bai halatta kai wanda ka zama ba ɗan gari ba ko ba mazaunin gari ba ka zama kai ne liman. Abinda ake buƙata ya zama limamin jama'ar ya zama yana zaune. Fala tasihu afzazan, malam ya ce mana bata inganta ɗaɗɗaya ba a ce yau wannan ne limamin, gobe wane, jibi wane, gata wane, citta wane. Ba a son wannan. Abinda ake buƙata ya zama limamin kullun yana nan, wannan shine abin da ake buƙata. Malam ya ce mana wala bi imamin musafiri, haka nan liman matafiyi wanda ba ɗan gari ba ne ya zo wucewa ne, to malamai suka ce shi ma wannan ba a so ya zama shine limamin sallar juma'a. Asani, na biyu, aljama'atu. Malam ya ce mana jama'a, wa hiya ghairu mahdudati, jama'ar ba su da iyaka, ma'ana ba a iyakance su ba, bi adadin maksusin, da wani adadi keɓantacce, ba ce ga wani adadi wanda dole iya su ne za su ringa yin sallar juma'a a masallaci, waɗanda suka ƙaru ba za su yi sallah a tare da wa'innan mutane ba. Alal misali a ce kamar mutum 100,000 ko mutum 10,000 ko mutum 20,000, a ce iya su ne za su yi sallar juma'a a masallaci, idan sauran da suka karu a kai sallar su babu, to wannan ba zai zama haka ba. Wannan shi ne malam ya ce mana walakin sai dai la tujzi'u min hasalasa. Malam ya ce mana mutum uku ba za su isar ba, mutum uku ba za su isar ba, ma'ana ba zai yi wa a ce a fara sallar juma'a da mutum uku ba, domin ita sallah ce wanda ba irin sauran salloli ba, irin sallar azahar, la'asar, magariba, isha, asuba, za ka iya fara ta kai daga kai sai mutum ɗaya. Kuma idan har kuka fara kuka idar ba tare da an samu ƙarin wani mutum ba, sallar ku ta yi. Amma sallar juma'a idan adadin ku bai wuce mutum uku ba, ko huɗu, ko biyar, ko shida, ko bakwai, to wannan sai dai ku yi azahar. Walal arba'atu, malam ya ce mana ko mutum huɗu, su ma dai sallar juma'a ba za ta inganta gare su ba. Wa ma fi ma'ana zalika, malam ya ce mana da kuma abin da ke cikin ma'anar haka. Ma'anar abin da ke cikin ma'anar mutum huɗu shine kamar ninkin hudun, kamar a ce mutum takwas su ne ninkin huɗu. Su ba sallar juma'a idan su kaɗai ne ba za ta inganta ba, sai dai su yi azahar. Ma'ana yanzu alal misali a ce an samu wani abin tsoro ko wani abin tashin hankali ko wani abin damuwa ya zo, sai sa jama'a duk sun zo sallar juma'a amma sun gudu sun watse. To lokacin da suka gudu suka watse ɗin nan, in har an samu mutum takwas ne suka rage, ko bakwai, ko shida, ko tara, ko 10, wa'innan dukkansu sallar juma'a ba za ta inganta gare su ba, sai dai su yi sallar azahar. Malam ya ce mana a balbar dai ka ji labudda an yakunu adadan ta taƙarra bihim qaryatu.
Malam ya ce ba makawa su kasance wani adadi ne wanda alƙariya take tabbata da su, mana wa'yanda za a buɗe wa sallar juma'a su zama jama'a ne wanda a garin kullum ba a rasa su, ko kuma garin kullum baya rasa jama'a. To wannan abu ne wanda za a iya buɗe sallar juma'a a wannan guri. Mustaghnina an gairihim, malam ya ce mana wadatattu ne kuma bisa kawunansu, ma'ana dai su zama a kowane lokaci idan wani abu ya faru suna da limaminsu, suna da maƙerinsu, suna da mai niƙa musu abincinsu, suna da a kwata inda za a iya ma'ana masu yanka musu nama, suna da wasu abubuwa wanda su ne rukunan rayuwa a gari, wanda misali suna da rijiyoyi ko bohol. To wannan ma rukuni ne wanda rayuwa ba za ta yiwu ba idan babu wannan. Sannan suna da wani ɓangare na asibiti wanda za a iya zuwa a dinga duba lafiyarsu idan har ba su da lafiya. To irin wannan dai su ne rukunan da gari idan har guri in za a zauna ya zama an cika su, to sannan guri jama'a su ji daɗin zaman wannan gurin. To abin da ake nuna mana kai tsaye, kada ya zama mutanen da suke wannan guri ba su da wasu abubuwa cika-cikai wadda sai guri ya cika su al'umma suke jin daɗin zama. To idan har babu irin wannan, to wannan guri bai kamata a je a buɗe sallar juma'a ba, shari'a ba ta so. Malam ya ce mana kuma aminina ala anfusihim, amintattu ne bisa kawunansu, ma'ana akwai yarda a tsakaninsu, sannan in wani abu zai taso musu za su iya magance shi, kuma a tsakaninsu ba su da matsala. To wannan idan har ya zama na cewar a suna da yawa wanda in wani matsala ta taso su da kansu za su iya tarewa, wannan shine ma'anar amini na ala anfusihim. Duk lokacin da aka ce wani abu ya taso za su iya tunkarar abin su kadai kuma su yi maganin wannan abu. To wannan su ne ake kira da amini na ala anfusihim, sun amincewa kawunansu ba su da matsala. Amma idan har ya zama wani abu in ya taso sai sun je sun nemi agaji ko taimako a wani guri, ba su zama sun aminta da kawunansu ba, sallar juma'a ba za ta yiwu a wannan gurin ba. Haka nan mustagni na an gairi, a ce abubuwa da yawa da rayuwa take buƙata suna da shi, to wannan za a iya buɗe musu sallar juma'a. Malam ya ce mana wa hazal adadu, wannan adadin abubuwan da aka lissafa sharɗun fil ibtida'i, doka ne a wajen fara sallar juma'a. Ba zai yiwu aka fa sallar juma'a a guri ba face sai guri ya mallaki wannan abubuwa. Malam ya ce mana lafid dawami, ba ana nufin kullum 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 haka ba. A idan har ya zama na cewar an buɗe sallar juma'a sai ya zama wani abu ya so ya sa jama'ar masallacin sun watsi, sai zama an bar mutum 20 ko 30, to liman zai iya fara sallah da su kuma ya gama sallah da su babu matsala. Malam ya ce mana fa'inin faddo min kalfil imami, idan suka gudu suka bar bayan liman saboda wani uzuri, kamar yadda ya faru da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fas'au ila zikrillahi wa zarul bay. Allah ya ce zalikum khairul lakum la'allakum tuflihun. Allah sai ya ce fa iza qudiyati salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wa zkurullaha kaseera la'allakum tuflihun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. To wannan ayar da Allah ya ce wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. To wannan idan yanzu yanda ya faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun ji 'yan kasuwa sun kawo kaya, aka yi musu tafi, wasu aka buga musu ganga, suka tashi suka fito. To idan irin wannan ta faru, wani abu uzuri ya sa jama'a suka tashi suka fice daga masallaci, To jama'ar da suka rage suka yi sallah babu matsala. Idan har za su yi sallah, wannan adadin nasu in ya wuce mutum 12, babu matsala, za su iya yin sallarsu. Malam ya ce mana fa'inin faddu min kalfil imami, in suka gudu daga bayan liman, wa baqiya minhum 12 li salamihi, mutum 12 suka rage har zuwa yin sallamar liman. Malam ya ce mana sahhat, sallah ta inganta, babu matsala, za a iya gabatar da sallah a haka. Wa illa, in kwa mutanen da suka rage a masallacin ba su kai mutum 12 ba, fala, malam ya ce mana to sallah ba za ta inganta da mutanen da adadinsu bai kai mutum 12. Don haka abin da shari'a take nuna mana, ana buƙatar ya zama mutanen da suke rayuwa a guri su yi matuƙar ba da hankali akan zuwa sallar juma'a, domin su a yawan zuwansu ne zai sa masallacin juma'a ya dinga zama ingantaccen masallaci. Salisu, na uku, aljami'u, malam ya ce mana masallaci da ya zama matattara. Wato in an ce aljami'u ana nufin masallaci wanda ya taro kowa da kowa, ba irin kamsu salawat ba. Malam ya ce mana to ya zama doka ta uku, ba za a yi sallar juma'a a irin masallacin da ba asali an kafa masallacin don juma'a ba. Ba za a yi sallar juma'a a irin wannan guri ba. Amma idan masallaci asali an kafa shi don juma'a ne, to babu laifi, za a dinga yin sallar juma'a. Amma masallaci na kamsu salawat ba zai yi wa a dinga gabatar da sallar juma'a a cikinsa. Malam ya ce mana fala tasihhu fi ghairihi, sallar juma'a bata inganta a cikin wani guri inda ba sallar juma'a ba, ba masallacin juma'a. Wala ala sadihihi, haka nan kan rufin masallaci, wato kan beni, a ce jama'a duka suna ƙasa, kai ka je ka hau kan rufin masallacin kai ɗaya ka ce za ka yi sallar juma'a, wannan kwata-kwata a shari'a bai inganta ba, ba a so, an hana. An fi so in ma za a je saman ya zama sai ƙasa ya cika, jama'a dukka su zama tare ne za su tafi saman, ba wasu jama'a za su ware gefe, wasu ma su ware gefe ba. Wala fi baiti qanadilihi, malam ya ce mana haka nan ɗakin fitullu, ɗakin da ake ajiye fitila na masallaci, ma'ana inda dai ya zama wani sarari ne na ajiya, ba sarari ne na yin sallah ba, to bai halatta a je wannan guri a sallar juma'a. Wa fi ma'anar jami'i, ya ce malam ya ce mana duk ya shiga cikin ma'anar masallacin juma'a, fi haƙƙi gairihi, a haƙƙin wani masallacin juma'a, ma'ana wani guri inda ya zama dai yana da alaƙa da masallacin, amma ba an keɓance shi don ajiya ba ne. Malam ya ce mana rihabuhu, sararin masallaci ɗin inda ake daddasa bishiyoyin nan ko filin masallaci, to nan kan a iya zuwa a tsaya a yi sallar juma'a, babu laifi. Wa turuqul muttasilatu bihi, malam ya ce mana da kuma hanyoyi wanda suke haɗuwa da masallaci ɗin, kamar sararin ya cika, to a iya tsayawa akan hanya a yi sallar juma'a, wannan ba laifi ba ne. Idan tasalati sufufu, amma malam ya ce mana ya zama da sharaɗin sahu ne ya kai ka wannan guri, jama'a sun cika har sun kai kan kwalta, to kai za ka iya yin sallah akan kwalta, babu laifi. Amma jama'a ba su cika masallaci ba, ballantana sararinsa, kuma a ce kai a lokacin kake ɗiban jiki za ka je ka tsaya akan hanya kai sallah, wannan kayi laifi. Sallar ka za ta zama sallah ce wanda in ma za ta karɓu, to za ka fuskanci ƙalubale. Don haka abin da ake buƙata, mutane su muhimmanta shiga masallaci. Izat tasalatu sufufu, malam ya ce mana idan sahu ne ya kai wannan guri, babu laifi. Wa qaqal masjidu, malam ya ce mana kuma masallaci ya kuntatu, masallaci ya cika, to wannan kan babu laifi, a iya tsayawa a yi sallah a irin wannan guri. Arrabi'u, na huɗu, al-khutbatu, malam ya ce mana sai huduba, Qabla salati, kafin sallah. Ma'ana ya zama za a yi huɗuba ne. Ita sallar juma'a dokar ta tsarinta ba a yin sallar juma'a sai idan har ya zama akwai mutane a wannan gurin da za a yi musu huɗuba. A yi gabatar da huɗubar, in an yi huɗubar kuma sannan sai a gabatar da sallah. Domin ita sallar juma'a ta jama'a ce, to sai an gabatar da huɗuba. Kuma huɗubar ma abin da ake so ta zama ba irin yadda tsarin wasu masallatai suke yi ba. Kawai huɗuba ta shekara 70 ita ce ta yau, ta shekara 50 ita ce ta yau, ta shekara 30 ita ce ta yau, ta shekara 20 ita ce ta yau, ta shekara 10 ita ce ta yau, ta shekara 5 ita ce ta yau, ta bara ita ce ta yau, ta satin can iri ɗaya da ta satin nan. A'a, ba a son wani. Abinda ake buƙata, liman ya zama yana da jama'ar da za su dinga jiyo masa rifotan gari, menene mutanen garin suke yi mara kyau, ya zo sallar juma'a ya tara su ya musu gargaɗi. Menene mutanen garin suke yi mai kyau, ya zo sallar juma'a ya kwaɗaitar da su, ya nuna musu hakan yana da kyau kuma ana su. To wannan shine abin da ake nufi da huɗuba. Amma ba ana buƙatar kawai ka zo kullum maganar ka iri ɗaya, ta satin can da ta satinan duk iri ɗaya ba. Wannan ba a buƙatar irin wannan. Malam ya ce mana wala tasihhu al-khutbatu illa bi huduril jama'a. Ba a yin huɗuba face sai jama'a sun zo, allati tanaqid bihimul jumu'a, wanda sallar juma'a take kulluwa da su. To idan an samu fiye da mutum, an samu mutum 12 zuwa sama, to babu laifi liman zai iya hawa minbari ya fara huɗuba. Amma a ce ruwan sama ya tsare mutane sun ƙi fitowa sallar juma'a, liman daga kai sai wasu mutum bakwai ko mutum shida, wannan kan ba zai yiwu ka ce za ka fara sallar juma'a da su ba, wannan an hana. A malam ya ce allati tana gida bihimul juma'a, wadda sallar juma'a take kulluwa da su. Malam ya ce mana to wannan shine iya abin da ake buƙata a wajen lokacin da za a gabatar da sallar juma'a na jama'a, jama'a su zama sun haɗu. A insha Allah kuma rabbi za mu tashi kan abubuwan da ake so a mai sallar juma'a ya aikata lokacin da zai je sallar juma'a. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu haƙura haka nan mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Saboda yanayin lokaci a za mu haƙura haka nan mu tsaya, kuma muna da uzurrurruka na maulidai da wasu abubuwa, don haka za mu takaita mu tsaya a haka insha Allah. Abinda muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abinda muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.